Ko da Spaniyanci kenan ba mai ilimi ba ne. Kuma a duniyar ilimi din, kamar yadda su ƙasashen yamma suka ɗauka, ba sa bambanta dan misali mutum bai jin harshen Ingilishi sai Faransanci, a ɗauke shi a matsayin wai ba wanda ya karatu ba. Zuwan su ƙasar nan, muna da cikakken tarihi, sun zo sun same mu arewa musamman akwai wannan ilimin na karatu da rubutu, akwai shari'a, akwai abubuwa da dama da suka iske mu da shi. Wannan ya ba da ƙofa waɗanda suka maye shugabanninmu. Har yanzu mutanen kudu suna kallon wanda bayan makarantar Muhammadiyya, misali a Islamiyya da sauransu, sai a riƙa kiran shi illiterate. Kalma ce mai ciwon gaske wanda gashi yanzu a duniya akwai daga cikin sauran wanda muke karatu Islamiyya da sauransu, Allah ya ba su ikon tafiya ƙasashe irin su Kuwait da sauransu. Sun dawo suke ba mu labari, idan ka tafi misali wannan wurare ƙasashe na Larabawa, akan ɗauki tsawon wani lokaci musamman harshen Larabcin za a koya maka kafin ka shiga darasinka da za ka ɗauka. Sannan wannan darasi fannoni ne kamar irin yadda aka yi ɗauka na fannonin boko ɗin da sauransu, ba wani bambanci. Ƙasashe irin su China sun ci gaba, amma ba wai da harshen Turanci ɗin ba, da yarukansu da sauransu. Gaskiya magana, mun samu wannan koma bayan da sakacin, abin takaici ne gaskiya, saboda gabar da ka taɓa ɗin ta gaskiya abin ya taɓa ni sosai.
Haka yake. Khairan insha Allah. Wato yayi daidai, na fahimci bayanin naka. A dama ƙa'ida ana ce al-ilmu la lughata lahu. Shi ilimi bai da harshe. Zaka samu likita ya koyi likita da harshen Larabci kuma likita ne. Zai je ko ina a duniya ya fiɗa. Wani ya koyi likita da harshen Indiyanci, likita ne, zai je ko ina a duniya kuma. Haka nan wani da harshen Turanci, wani da Faransanci, wani da kaza. Wani injiniya ya koya amma da harsuna daban-daban, amma kuma ya tabbata ɗin haka ne. Don haka ilimi bai da harshe, amma harce shi akan kanshi shi kuma shi ma nashi wani fanni ne daban. Idan wannan ya jahilci Turanci, shi kuma wancan ya jahilci Larabci misali, ko ya jahilci Hausa. Don haka kowanne yana da jahilci a wani gefe, yana da ilimi a wani gefe. Shi yasa ƙa'ida haka take ta ilimi. Ilimi kamar zobe ne, baya da ƙarshe. In ka dawo nan layin sahun sai ka canza wani sahu, kai ta tafiya har mutuwa ta riske ka, amma baka kaiwa ƙarshe. Ba kamar matakala ba ne, kamar zobe ne, saboda kewayawa kawai ake yi, wannan ya san wannan, wannan bai san wannan ba. Amma gaba ta biyu cikin bayaninka da na fahimta, wato mu ga ilimin Allah ya bar mu da shi lokacin da Turawa suka zo sun riske mu da ilimi. Shi yasa ai ba su yi mana irin mulkin da suke majahilai ba ai. Kaga mulkin da ake majahilai shine na kai tsaye, a ba ku riga tun da ba ku da ita, a ba ku addini tun da ba ku da shi, a ba ku rubutu tun da ba ku da shi, a ba ku komai ma tun da ba ku da shi kai tsaye. To amma sai aka samu ku kuna da komai, amma ba irin wanda su suke so ba. Don haka sai suka ga ilimin kunnan ya ishe ku, kun ƙoshi, kuna wasiƙu, kuna komai, kuna da makarantu, kuna koyar da 'ya'yanku, kuna da tsarin mulki, kuna da gwamnoni, kuna da shugabannin ƙasashe, kuna da har waɗanda suke local government chairman misali. Don haka sai suka ga ba za su iya muku mulki ba saboda ku da iliminku, sai dai kawai su yi muku mulki ta kaikaice, a ce wannan kai gaya musu kaza, domin mun fi ku ƙarfi, in kuka mana taurin kai za mu zo muku ruwan wuta gaba ɗaya. To da ƙarfin to sai ta sama sai a sauƙi saƙo zuwa ga ƙasa. Shi kaɗai ya isa cewa ilimi suka tadda nan, shi yasa ma ba su iya mulkan mutane kamar yadda suka yi majahilai ba. Amma ya haɗu ne da wani siffa tamu wacce take dole ne mu gaya ma juna gaskiya. Wannan siffan dole ne mu yaƙe ta kuma. A lokacin da ake so a sami 'yanci ɗin daga hannun Turawa, manyan arewan sun zauna sun gano ta ai. Sai suka ce dole sai an yaƙi waɗannan ɗabi'u kafin in an ba mu 'yanci ma mu iya riƙe kanmu. In ba haka ba, waɗancan ɗin su za su zo su riƙe ƙasa. Sai suka sanya mawaƙan Hausa a lokacin, ina jin irin su Sa'adu Zungur, su Mudi Sipikin, su ga su nan dai daban-daban. Suka riƙa waƙe waɗannan abubuwa. Ina jin su Abubakar Ladan Suka yi musu suna, ina jin ko ci huɗu masu ban haushi, haka suka yi musu suna. Babban su lalaci, cewa mu gaskiya akwai lalaci tare da mu, muna da lalaci, wato duk sun kare da ci a ƙarshe, shi yasa suka yi musu suna haka. Lalacin nan sai mun tashi mun yaƙe shi. In ba mun yaƙi lalacin nan ba, to za ka samu kasalan nan ta hana mu karatu, ta hana mu ci gaba, ƙere-ƙere, komai ma ta hana mu kawai. Mu muna zaune ne wuri guda saboda lalaci. Su kuma waɗancan mutane da ake so a yi gasa da su ba su da lalacin nan ba. Don haka da lalaci da himma in suka haɗu, himma ce za ta danna lalaci. To sai aka yi ta ƙoƙari a yaye ma mutanenmu wannan lalaci ɗin su tashi. Wannan ɗaya ne daga ciki kawai. A kaga in ka kalli wannan sai ka ga wannan shine gabar da ta cuce mu, wannan lalacin namu. Da a ce mun yi himma, mun duƙuba wurin karatu da ilmantarwa da tashi tsaye mai ta yin abubuwa, abubuwan ba za su kasance kamar da suka kasance yanzu ba. Duk da dai lalace yana da nashi iyakan, bi ma'ana yana da nashi iyakan, ba ana nufin ta gurin samun abinci ba, ta gurin samun abinci babu wannan, amma ta gurin gogayya na rayuwar duniya shine suke nufi da nan wurin aka bar mu a baya. Shi yasa sai ga rayuwar yanzu ba sa kwatanto, ba sa kwatanto da na nan ɗin da na can ɗin. In ka kwatanta sai ga babbanci yayi yawa sosai, babbanci yayi yawa. To kenan mu ta gefen mu, dan wannan abin da ya taɓa ka ya ragu, sai mun yi ƙoƙari mun yaƙi wannan lalacin matuƙa. Idan mu tamu ta zo ƙarshe, duk da ba ta zuwa ƙarshe, ‘ya'ya a iyakan ƙoƙari a ga su sun ginu, su sun ginu, kar ya zamo su ma sun tafi akan wannan lalacin. Ɗa ya tsaya ya ga me yake yi a rayuwa, ba kullum da safe kawai ya zauna ya girma amma bai san ya girma ba. Kullum dai baba zai mishi, kullum baba zai mishi, sai dai a samu dakali a zauna, a samu kan kwana, a samu wani benci a zauna. Duk wanda ya wuce sai an yi labarin shi, a nan za a zauna a ɓata lokaci. To waɗannan matasa da za su daina zaman bencin nan, su tafi su je su yi wani abu da zai amfane su, komai ƙan ƙasƙancin shi a idon mutane, to da kaga mun canza. Cikin shekara guda za a canza. Kwanaki an ce shugaban ƙasa ya yi wata magana akan lalacin nan, ana ta hayaniya a ƙasa. Mutum bai so ya ji an faɗi wani abu na aibin shi, shi ne kawai. Amma wannan ai abu ne wanda dole uba zai ma 'ya'yan shi faɗa, ai ya ce ku malalata ku tashi. Haka nan shugaba ma zai ma 'ya'yan shi faɗa ai. To da ta nan aka kalli abun, babu wani matsala da za a kalle shi fitina. Allah muke roƙo ya ba mu himma mai ma'ana.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, wannan magana da muke yi, muke magana eh ya yi kyau, amma akwai wani kamar orientation.
Na'am. Na'am.
Misali, kaga irin zaman da muke a Najeriya, ga mutanen Yarbawa, ga Inyamurai, ga mu
Eh. Na'am.
na arewa. Idan kuka haɗu, mu'amala ta haɗa ku, sannan za ka gane bambancin cewa kai ɗan arewa ka zama kamar wani kawai ga kanan ne, ka gane ko?
A wurinsu bi ma'ana ba su ganin mutum da kima ko?
Ba su ganin ka da kima saboda al'adojinmu wanda dole za mu yi wa mutanen mu magana, ka gane ko?
Na'am. Haka yi.
Domin mutanen su fahimta cewa yau in kana tare da mutum ko tafiya ta haɗa ku, wannan kama kan naka da mutunci da za ka riƙe ma kanka, ka fahimta.
Na'am.
Yau yanzu misali in za ka ɗauki mutum, ka ɗauki mutum, ka ɗauki Bahaushe ɗan shekara 50, ka ɗauki Inyamuri ɗan shekara 70, ka ɗauki Bayarabe ɗan shekara 60, ka zo kan wannan dual ɗin ka ce su tsallaka hanya, sai ranka ya ɓaci.
Mm.
Sai ka nuna cewa eh kai Bahaushe kai baka da wayo, ka gane ko ina ba.
Allah al-musta'an.
Saboda kana idan kana shiga mutane ko ka je Lagos kana haka ko za ka ga cewa yana yi sai ka ji an ce ko ma Hausa ko kuma irin ka dole zai ma ciwo.
Eh.
Dan uwanka ne, ka fahimci ai.
Eh, haka ne.
Ko da ruwa ne aka je za ka ba a sha, ko za su zama kam ka ga mutum a natse zai yi abu, kai naka ba zai yi.
Allah al-musta'an.
To ka ga dole muna da gyara duk wani abu in ka duba ka ga cewa mu muke sawa a rena mu.
Mm.
Mu ne muke sawa kirikiri a rena mu ga abin da ya kamata ka fitar da hankalinka, an zo za a shiga mota, ana bin layi za a shiga mota, kai ka zo kayanka.
Mm.
Wato sai mun makan mu tarbiyya.
Yawa.
Dole ne mu kan mu tarbiyya. Ga mu muna da addini, da mun ɗauki koyarwar addinin duka zai daidaita mana rayuwa.
Assalamu alaikum.
To sakacin ne shi yake haifar mana da wannan. Wa alaikum assalam.
Wato wani abin mu za mu tashi mu gyara. Wato lokacin da aka yi last census, na samu wannan kalubalen sosai a wajen training da ni da colleagues akan cewa in mutum ba bai iya rubutu, karatu da rubutu da boko, jahili ne. Na tashi na yi challenge sosai, har a lokacin ne satin na ce to yanzu idan ɗaya daga cikin yaran na live posting ɗin shi, akalla area gidan catchment area shi ya kasance wajen gidan Ɗahiru Bauchi, sai sa mishi illiterate, aka ce eh. Na ce to ba zai yiwu ba. So wannan ya kai mun buga, mun buga, amma kuma duk waɗanda muke karawan da su yan uwanmu ne musulmi, yan arewa waɗanda ba su yarda ba. Ni kaɗai ne against them all. To ba yadda za ni kaɗai in iya canjawa, amma dai waɗanda za su saurare ni cikin yaran na gaya musu duk malamin da suka samu yana iya rubutu ko da ajami ko da larabci, to sa mishi illiterate.
Gaskiya ne.
Mun yi wannan. To wani abin da kanmu ne yake lalacewa yanzu, kamar zuwan su Sardauna har suka tafi, duk abu za a yi sai an buga da ajami da turanci. To amma a lokacin ajami ma an fara cire shi a kudu.
Tunda har yanzu jikin kuɗi, jikin kuɗi akwai a wasu kuɗi har yanzu. Ɗaya ne nake ji aka cire ko?
Eh.
Wanda yake nuna shi ma ilimi ne kenan a ƙasa.
An cire a ₦5, ₦10, ₦50, duk an cire ajami.
Sai saman ne akwai ko? Su ma kafin a yi sabon bugu.
Eh, sai na takardun ne kuma dan ba zo.
Yanzu sun fara challenging na logo din Nigerian Army ma.
Na an cire shi dama.
Sun cire.
Nasarar nan ba an cire shi. Idan ka duba logo din, sai ake wani abu aka caccaka, aka caccaka, asalin rubutun a jami'in an cire, nasarar min Allah an cire. Sai sun yi challenge ne shi zamanin Obasanjo kuma an kauda shi.
Bi ma'ana dai a ciki akwai wani abu, saboda yanzu ga kuɗin da ƙasa take kashewa tunda ba su gama canzawa ba gaba ɗaya. Akwai wani rubutu a jiki wanda yake iya karanta rubutun, ai kaga ba zai zama cikin wanda suke illiterate din ba ai. Tunda rubutu ne kuma shi zai iya karanta, su kuma ba za su iya karanta wannan ba. Kaga su ma in aka juya sai a ce su ne suka zama illiterate a nan. Tunda da bai da ma'ana ba za a rubuta shi ba. Kuma da ƙasar ba ta buƙata ba za a rubuta ba. Wato akwai siyasa yawanci ba nan ƙasar ba, kowace ƙasa da take da wannan za ka samu akwai wannan siyasan ciki. Amma mafi girman abin da zai yaye mana wannan, in muka riƙe Allah da kyau, domin aya ce a Ƙur'ani ta ce wa in tattaku wa tasbiru la yadurrukum kaiduhum shay'a. Matukan kuka ji tsoron Allah kuka yi haƙuri da bin dokoki, to Allah ya muku alƙawari kaidunsu ba zai cutar da ku da komai ba. In muka yi wannan to mun samu waraka. Amma inda matsalar take za mu ga wannan za a daɗe, dabaranmu za ta fi sauri. Tunanin in muka samu shugabanci kawai shikenan mun gama. A'a, ko an samu shugaba, in ba mun yi haƙuri mun gyara kanmu ba mu da kanmu, shugaba ba zai iya komai ba. Dole sai mu ma mun yi gyaran kamar da kuka faɗi. Don haka mu fara daga yanzu, kowa ya niyyan gyara gidan shi, ya ƙoƙari ya ga babu rashawa, babu rashin gaskiya, ba kauce komai, ka bi shi a hanya. Ko da laifi kai a hanya aka hukunta ka, kana ce za a je a bi ta wata hanya, a'a, laifi kai a bakka har sai bayan hukunci ya hau kanka. In muka iya tsayawa a nan, to za mu kai matsayin da za mu ji tsoron Allah mai haƙuri sai ya ba mu nasara. Amma yanzu har ya kai ga cewa wai jarabawa da yara za su yi na SSCE, an tada hankali cewa dole ne a samu masu taimaka ma yara da sunan taimako, a zo a ba su amsa. Ni kuma na tsaya tsayin daga cewa ba zai yiwu ba, dole ne a bar yaro ya rubuta menene ya sani, amma babu wani amsa da za a bashi. Sai aka kawo min sunayen wasu malaman addini cewa sun ba da fatawan cewa ya halatta saboda 'yan kudu su suna taimaka ma nasu mutanen, mu ma dole mu taimaka ma namu. Wai an ba da wannan fatawa. Har su masu zuwa daga WAEC suna cewa su duk inda suka je fa ba su taɓa zuwa inda za su zo wai su ga yara na karatu ba sai nan. Su suna mamaki. Tare da haka ba su koyi ba, suka ce wannan wurin da nake magana, suka ce wayan suka ɗauki jakan WAEC da za ta kai su wannan makarantar, abokansu jaje suke musu jaje, irin sun ɗauki bala'i.
Cewa ba za a ba ku kuɗi ba, ba za a ba ku komai ba, sai dai ku zo ku yi aiki ku tafi. Su kuma sauran wurare za a kai su wai a ba su abinci, a ba su kuɗi, sai malamai su je su yi ma yara wannan.